To wai shin me yasa ma mutum wanda yake da digiri kuma yake neman scholarship domin zuwa yin karatu a wasu daga cikin jami'o'i mafiya tasiri a duniya da suke Turai zai bari ko za ta bari wai wani ya cike mata application form ko wani ya cike masa application form, shi kuma ya biya shi kuɗi? Zunzurutun fahimta na irin course da kake so ka karanta yayin yin wannan karatu na masters ɗin, kai ne zaka fi sanin sa, saboda kai ne zaka fi shiga lunguna da ya kamata domin fahimtar course ɗin me yake ɗauke da shi. To amma duk idan ka bada essay ka aka rubuta maka, duka waɗannan abubuwan ba lallai bane ka iya fahimtar su, ko kuma in ce ba lallai bane a rubuta su yanda kai in ka zo kana bayani akan su za su iya gwada cewa lallai wannan rubutun naka ne. Mataki na iya amfani da harshen Ingilishin ku ba ɗaya ba, ko da ba za a gano ka ba, tunda yin hakan haramun ne, an hana, to me yasa za ka yi wani abubuwa na munafurce munafurce ko ɓoye ɓoye domin ka samu scholarship ɗin? Shin za ka zama shugaba na gari in ka zama halinka haka yake kuwa? Idan dai ka je ka sa wani rubuta maka scholarship application ɗinka, ya rubuta maka labaran da ya kamata a ce kai ne zaka ba da su, amma ka bari wani yana ba da labarin ka a maimakon kai ka bayar da kanka, idan aka zo maka interview, bayanan da zaka rinƙa yi zai gwada cewa abun ba kai ka rubuta ba. Kuma wannan abun yana daga cikin hanyoyi mafi sauƙi na rasa scholarship, domin kwamitin daga zaran sun gane za su je mutum na gaba ne, ba kai ba. A Turai idan aka gane cewa ka yi amfani da wani hanya na cuta domin ka samu wani dama da zaka iya shigowa, to ka sani cewa fa za a iya ƙwace abun nan, ko da scholarship ɗinka ne. In ka same shi ta hanyar yin ƙarya ko kuma ta hanyar saɓa doka, za a iya ƙwace scholarship ɗinka, kuma daga nan za a ce maka kawai ka san inda dare ya maka ne. Don haka a kula.